Wallahi tallahi, ba wai ka ga mutum yana zagin wani shine sunna ba. Da yawan mu muna nisabta kanmu zuwa ga sunna, to amma in ka je ka duba wayoyinmu, buruntu buruntun nan ne shine karatunmu. A ci mutuncin wannan malamin, a ci mutuncin wancan malamin, a zagi wancan, a ɗura mu wancan ashar, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Ai wannan ban kaura din ba karantarwa bane. Wallahi ni tausayin mutane nake ji, yanda ake kai ku, ana kai ku halaka ne. Kuma ku kun ɗauka cewa zage-zagen nan ita ce addini, zage-zagen nan wai ita ce sunna, zage-zagen nan shine mene? Karantar da tauhidi. Ban kauran nan kun ɗauke ta ita ce karantar da tauhidi. Wanda baya yi ba ɗan tauhidi bane, wanda baya yi ba ahlus sunna bane. Mu yanzu da muka daina yi, sai suka ce wai ai ga baki ɗaya kakaf, shafakalla, Allah ya baka lafiya, ni mahaukaci ne.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Za mu yi magana akan wai masu wa'azi sun kasu kashi nawa? Masu wa'azi sun kasu kashi nawa? Domin da na so in yi magana akan wato bambanci tsakanin wato mai karantar da tauhidi da mai karantar da sunna da kuma mai hayaniya, domin mutane su fahimta har abada babu alaƙa tsakanin hayaniya da karantar da tauhidi, kuma babu alaƙa tsakanin karantar da sunna da kuma cin mutunci da hayagaga da buruntu. Wannan ba za su taɓa daidaita a ce wannan shine karantar da sunna ba. Bari ma shi zan yi maganan kawai. A ko da dai ba lokaci. A bambanci, wato rabe-raben masu nasiha sun kasu kashi-kashi har kashi biyar. Na farko akwai nasihun mukhlas, mai yin nasiha, an nasihul mukhlas ko mukhlis, mai yin nasiha da ikhlasi. Na biyu akwai alwa'idul hakim, mai yin wa'azi da hikima. Na uku annasihul atifi, akwai mai yin nasiha da atifa. Akwai alwa'idul muta'ali, akwai kuma annasihul mustafid. To za mu fara da na farko, annasihul mukhlis, mai yin nasiha da ikhlasi. Huwa shakhsu alladhi yuqaddimu an-nasiha bisidqin wa ikhlasin duna intizar maqabil aw manfa'a. Wato shi mai yin nasiha da ikhlasi shine wanda mutumin da yake gabatar da nasiha. Huwa shakhsu alladhi yuqaddimu an-nasiha, shine mutumin da yake gabatar da nasiha bi sidiqin, da gaske, yana kuma kira zuwa ga gaskiya, yana faɗan gaskiya, yana yi kuma da gaske, har cikin ransa kuma aikin Allah yake yi. Mai ikhlasi kenan. Wa ikhlasin, da kuma tsarkake zuciya, a samu tauhidi a zuciyarka cewa don Allah kake yi. Wa ikhlasin duna intizari maqabilin, ba tare da jiran wani abin da zai fuskanci abin da kai, au manfa'a, ko kuma wani amfani ba. Ma'ana ba don duniya yayi ba, yayi ne don Allah, ya kira mutane zuwa ga addinin Allah. Asalin gharad nashi mutane su gyaru, su kuma ɗauru akan tsarin da Allah da manzansa suke so. Wannan shine mai yin abu mai kyau. Haka kuma manzan Allah ya kafa addinin musulunci. Haka manzan Allah ya kafa addinin Allah, haka kuma aka tafi akan haka. To yanzu masu yin wa'azi akan wannan, ga dukkan alamomi ba ikhlasi, babu ikhlasi. Addini ne nasiha, Wa'azi addini ne. To daga diyana ta koma tijara, daga addini ta koma kasuwanci. Har ga Allah, ni ina kokwantan abin da wasu suke, anya wa Allah suke yi? Domin abin da za ka lura da shi shine, ka je ka bi fejin wasu gabaki ɗaya kakaf, in ban da ɓuruntu babu abin da ke cikin fejinsu. Amma a saka ko da ahalari ko ƙawa'idi a karantar da mutane, wallahi babu. Ko yanzu in kana da waya, buɗe data, yi searching fejin wasu, babu karantar da al'umma, ɓuruntu ne kawai a cikin fejin. A yagi nan, a yi ɓuruntu can, a yaguno nan, a dambarto nan, a kawo wannan damuwar, a kawo wannan damuwar, a ruɗa mutane nan, a buga kansu can, a buga kansu can, a zagi wannan, a ci mutuncin wane, a yi barazana, a yi wani dakewa, ana wani iskanci. Wannan shine abin da mutane suke yi. Don Allah, don Allah, abin da nake faɗa ƙarya nake, jama'a? Ba ku bani amsa ba. Ba haka yake faruwa ba? Duk abin da zaka je ka yi, in ka je ka duba pejin wasu, wallahi tallahi ba za ka samu karantarwa ba in ban da buruntu. Ku wanda ake muku wa'azi, ku san waye malami, ku kuma san me yasa Allah ya halicce ku. In ka kira kanka sunna, wallahi tallahi ba wai ka ga mutum yana zagin wani shine sunna ba. Da yawan mu muna nisabta kanmu zuwa ga sunna, to amma in ka je ka duba wayoyinmu, buruntu buruntun nan ne shine karatunmu. In ka je shagon wani ya kunna MP3, buruntun nan shine karatunsa. Za ka yi shekara 1, shekara 2, sai ka ƙarasa shekarunka a duniya, ko kai ko malamin baka fahimci komai a addini ba. Abinda ka haddace kasusuwa ne ba adadi na cin mutuncin mutane, a ci mutuncin wannan malamin, a ci mutuncin wancan malamin, a zagi wancan, a ɗura ma wancan ashar, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Ka haddace duk waɗannan tarun a tarukucin a kanka. To na rantse maka da Allah, ran da ka mutu ba wani almajirin da zaka kinkishe. Shi yasa yanzu in kuna lura, malamai in sun mutu ba a samu wanda yake mai musu gurbi. In an tashi kuma da a mai da wanda zai gubai da gurbi din, zai zo ne ya yi hauka ya ƙare. Al'umma suna yunwan ƙabli da ba'adi ba su karanta ba, amma an karantar da su cin mutuncin malam wane, cin mutuncin alkebban wane, cin mutuncin kaza, cin mutuncin wane, baragada, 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 baragada. Su ko mutane su yi ta kabbara, ba a karantar da kai abin da zuciyarka da ta ci ba, an baka abin da baka da bukatansa. Wallahi tallahi abin da mutane suke kenan, buruntu kawai. Ina jiran wane ya ce kaza, to ni barin ce kaza, shikenan iyakaci. Yanzu kwanan nan akwai wani huɗuban da na yi, sai ya amsa. Da ya amsa, sai na ga na mayar mai da martani, ya ce masa, kai yanzu tambayan da na yi baka bani amsa ba, ka buɗe littafi ne ka karanta mun. Idan an samu wani ya zo ya kawo ta'aziyya ma wanda suke da saɓanin fahimta, kuma bai je ta'aziyya ma wanda suke da daidai fahimta a sunna ba, ina ne aka ce ka kafa kyamara ka zage shi? Ina ne aka ce ya fita a sunna? Ina ne aka ce ya yi laifi? Kuma sannan na ce halattan sallan jana'iza wajibi ne, halattan wajen ta'aziyya wajibi ne, ko wasu suna iya ɗauke mu wani? Har yau bai kawo ba, sai yana kwakulan mutunci na, yana kwakulan mutunci na, har na zo na kafa kyamara ina son in mayar masa da martani, sai na fasa kawai. Har na sa data ina son in kafa kyamara, wallahi na fasa. Na ce to yanzu wannan idan dan mayar masa da martani, akan me zan mayar masa? Cin mutunci na yayi, daraja na yake tabawa, kuma abin da ya raino a kai kenan, kuma ni ma dama akan abin da aka raine ni kenan. Shi yasa ne ta yagunan mutuncin mutane ne ta buruntu da ba haka bane? Eh, da duk wazi na buruntu ne. To sai na ce yanzu yana son ya ja ni in koma kan tarbiyyan da aka dasa shi, Ni kuma in bar kyakkyawan tarbiyyar da na samo ta. Sai na ce a sai na kashe kawai, na ce wannan ku rabu da shi kawai, sha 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 ne. Ni da nake karantarwa, ni da nake karantar da Bulugul Maram, Riyadus Salihin, Akhdari da sauransu, in karantar da al'umma na, in kuma zauna a nan kowa ya zo da littafinsa ya ɗauka karatun zaure, dama ita muka gada, ko ba haka ba? Ba fa zuga kai ba. Waɗannan da suke buruntu a cikin social media, ba wani wanda isa ya je tsuguna ya ce kowa ya zo da littafinsa ya zo ya ɗauka, wannan ma ya zo ya ɗauka, wannan ma ya zo ya ɗauka, wannan ma ya zo ya ɗauka, kuma a tashi lafiya, babu. A in sun isa su je su yi, a kuma nuna ta live in sun isa. Kar ma a nuna ta live ɗin. Mai ishirin ya zo ya ɗauka, mai abin da mai Badamasi ya zo ya ɗauka, mai daliya ya zo ya ɗauka, mai mukama ya zo ya ɗauka, mai nahu ya zo ya ɗauka, mai sarfu ya zo ya ɗauka, mai balaga ya zo ya ɗauka, mai mantiq ya zo ya ɗauka, kowa ya zo ya ɗauka, mai ɓangaren Ƙur'ani ya zo ya ɗauka, wanda zai koyi ulumul Qur'ani ya zo ya koya, wanda zai gashi nan, mai ɓangaren hadisi ya zo ya ɗauka. A zo zauren a zo a ɗauka. In ka isa ka je ka buɗe zauren nan wajen da kake karatun nan, ka ce kowa da zo da littafin sai zo ɗauka. Amma dan ka je ka so wata littafin ka a kasuwa na ₦300 ko 1000, ka je ka yi research ɗinka, ka je ka duba kasassukan malamai, ka ji jiyan da suka fassara, ka kwaikwayo, ka zo ka zauna kana yi, wannan kai ka shirya wa karatun. Amma ga wanda ba a shirya maka ba, baka san ta sama ba ko ta ƙasa, a kawo maka ita ka bi bakin ka fassara ka bayani, in ka isa ka yi. Ai wannan ban kaura din ba karantarwa ba ne. Wallahi ni tausayin mutane nake ji, yanda ake kai ku ana kai ku halaka ne. Kuma ku kun ɗauka cewa zage-zagen nan ita ce addini, zage-zagen nan wai ita ce sunna, zage-zagen nan shine mene? Karantar da tauhidi. Ban kauran nan kun ɗauke ta ita ce karantar da tauhidi. Wanda baya yi ba ɗan tauhidi ba ne, wanda baya yi ba Ahlus sunna ba ne. Mu yanzu da muka daina yi sai suka ce wai ai ga baki ɗaya kakaf shafakalla, Allah ya baka lafiya, ni mahaukaci ne, na samu lafiya abin nan. A shafin Sarki Zaki sai na ga ya ɗauko karatu na da na yi nasiha disan irin waɗannan maganin, sai na ga wani ya yi comment yana cewa wai Allah ya bani lafiya. Wani ma ya sake comment ya ce anya kuwa ka sha maganinka ko ku bashi maganinsa da likita ya bashi ya sha saboda a samu lafiya, ko ni mahaukaci ne. Me dalili? Dan na daina buruntu, na daina zage-zage, na daina cin mutunci, shikenan na zama mahaukaci. Shine fa kawai. Kana jin akwai wata buruntun da ban iya ba? Kana jin akwai wata zage-zagen da ban iya ba? Kana ga akwai wanda ban ci mutuncin shi ba? Kuma akwai wanda nake jin kunya, akwai wanda in na so zan kai masa martanin zan bararraka shi da raddin. Mutum nawa ne? Ba dan iya yi ba ne? Me yasa na ƙi? Hanya ce mummuna. Yanzu da daddaren nan ma dan yi karatu, sunanta alfarqu bainan nasiha wa ta'yir, bambanci tsakanin nasiha da kuma mene? Muzantawa da tozatarwa da wulakantarwa. Menene bambancin su? Zan yi karatu a cikin littafin Ibn Rajab al-Hanbali. Ba ma dan yi tafsirin ba, to ba ma dan yi tafsirin ba, abin da zan yi kenan, saboda wannan miskilan ita ce take ci mana tuwo a ƙwarya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين.
AMC Hausa, hasken al'umma.